Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Ko kun san sauyin shekan da ya fi kowane sauyin sheka ban mamaki a duniya a fagen tamola? Sauyin shekan ya faru ne a shekara ta 2003, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take ƙoƙarin sai da ɗan wasa, wato David Beckham, ɗan ƙasar Ingila, wanda ya samu matsala tsakaninsa da mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa, wato Sir Alex Ferguson a wancan lokacin. Sir Alex Ferguson na ƙoƙarin ya sai da David Beckham ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu waɗanda su ne kan gaba gurin neman sa, wato Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai Manchester United ɗin a wancan lokacin suna neman ɗan wasa, wato Ronaldinho, domin ya maye gurbin David Beckham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ita ce ta yi carab ta sai wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A inda ita kuma Barcelona ta yi carab ta ɗauke ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke nema, wato Ronaldinho. Ronaldinho ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, David Beckham ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Manchester United ganin haka, ba tsuntsu ba tarko, ta koma ta nemo ɗan matashi ɗan wasa daga ƙasar Portugal, wato Cristiano Ronaldo, wanda aka fi sani da CR7, ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin ya maye gurbin David Beckham da ya tafi da kuma Ronaldinho da ba su samu sun siyo shi ba. Wayannan 'yan wasa guda uku kowanne ya tafi club ɗinsa kuma ya bada gagarumar gudunmawa. Sai dai a wannan shekara ta 2003 har ya zuwa lokacin da suka bar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan, wane ne kuke ganin ya fi bada muhimmiyar gudunmawa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafansa? Shin David Beckham a Real Madrid ko Cristiano Ronaldo a Manchester United ko kuma Ronaldinho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona?